Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutanen wannan gida, muna wa kowa fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri. Mun zo muku da babban laƙani mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Wannan sirri dai da kuke gani, sirri ne na 'yan kasuwa. Laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, to insha Allahu zai iya amfani da wannan sirri. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take yin harkar kasuwanci, tana saye da sayarwa, to insha Allahu za ta iya amfani da wannan sirri. Wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Duk namiji ɗan kasuwa da yake yin harkar kasuwanci, yana saye da sayarwa, yana so Allah ya buɗa masa, yana so Allah ya masa fatahi na samun ciniki, yana so Allah ya masa jalabi na samun jama'a, yana so ciniki ya riƙa zuwa masa ta ko'ina, gabar da yamma, kudu da arewa. To insha Allahu ga addu'ar kiran kwastoma, insha Allahu, da samun kasuwa. Haka zalika duk mace 'yar kasuwa da take a harkar kasuwanci, tana so Allah ya buɗa mata, tana so Allah ya mata fatahi na samun ciniki, tana so Allah ya mata jalabi na samun kwastomomi, tana so jama'a su riƙa zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Insha Allahu ga sirrin samun jama'a, ga sirrin samun kwastomomi, ga sirrin samun ciniki da yardar Allah. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi sharing, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye, insha Allahu ta'ala. Mai neman ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da izinin Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa, laƙani ne na 'yan kasuwa mai ƙarfin gaske, insha Allahu ta'ala. Duk ɗan kasuwa namiji da yake harkar kasuwanci, yana so ciniki ya riƙa zuwa masa ta ko'ina, gabar da yamma, kudu da arewa. Yana so jama'a su yi ta zuwa wajensa siyayya, to insha Allahu ga sirri. Ko kuma mace ne 'yar kasuwa da take harkar kasuwanci, ita ma tana so Allah ya sa jama'a su yi ta zuwa wajenta siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Tana so kwastomomi su yi ta zuwa wajenta, to insha Allahu ga sirri. To shi wannan sirri, idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da shi, ko kuma mace ne 'yar kasuwa da ke so za ta yi amfani da shi, to da farko mutum zai ma, idan namiji ɗan kasuwa yana so zai yi amfani da wannan sirri, ko mace ne da ke so za ta yi amfani da wannan sirri, to ko mace ko namiji mutum zai bari sai dare ya yi. Idan daren nan ya yi kamar ƙarfe 2 na dare, idan ƙarfe 2 na dare ya yi, to ko mace ko namiji sai mutum ya tashi. Idan mutum ya tashi, to sai ya yi alwala. Idan ya yi alwalan nan, to sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a huɗu. Bayan ya yi sallar nafilan nan raka'a huɗu, to bayan ya yi sallama sai ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, to sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi Rabbana Rabbana sau uku. To bayan ya faɗa sai ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi: Ya Rabbi Allah, zan yi wurdin wa azzin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Allah, zan yi shi ne da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa.
Haka mace 'yar kasuwa za ta faɗa, haka namiji ɗan kasuwa zai faɗa. To ana yin wurdin wa'azzin fin nasi bil hajji yatuka rijalan wa ala kulli dhamir yatina min kulli fajjin amiq. Kullum ana yin sa ne 2000 tsawon kwana 7. Kullum 2000 tsawon kwana 7. To a rana ta takwas za a samo zabi guda huɗu. Idan aka samo zabun nan guda huɗu, to sai a zo sai a yanka su. Idan aka yanka sai a gasa, sai a rabar wa mabuƙata sadakar wannan naman. To wallahi duk namiji ɗan kasuwa da ya yi addu'ar nan ta kiran kwastomomi da samun jama'a, ko mace ko namiji, wallahi za ku ga yadda jama'a za su yi ta zuwa wajen ku siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.